Samima, babi na 8. Bismillahirrahmanirrahim.
Wasu ƙwayoyi ɗauko da niyyar zubawa a cikin lemu. Samima ce ta yi saurin dakatar da shi ta hanyar cewa, "Ah, kar ka saka min ƙwayoyin ƙarin sha'awa." "Ah, ashe kin san su kenan. Me ka ɗauke ni ƙaramar 'yar iska?" "Ah, ni ban ce haka ba. Tunda ba kya so shi kenan. Da alama yanda kike da ƙarfin nan haka kike idan an hau gado." "Eh, ina ga kam. Kai idan kana so ma za ka iya juya nawa ƙwayoyin ma akan naka. Na fi jin energy idan ban yi amfani da su ba." "Ha ha ha, a yi haka? Ki ce na ƙara duk akan nawa ɗin nan. Jini a sama kenan. Ku ai yara ne, ni kuwa sai da su ƙwayar idan ina son yin dogon aiki wanda za a ɗauki lokaci. To bari na juye su ma duka kawai." Ai kuwa yana gama magana ya juye duka ƙwayoyin Samima a cikin nasa lemon. Yana ɗagawa sai da ya shanye tas kafin ya ijiye kofin yana ƙarewa Samima kallo kamar zai cinye ta ɗanya. Sai da ta sha lemon ta tabbatar ta ƙoshi sosai kafin ta ɗan kishingiɗa akan kushin ɗin kujerar. Alhaji Bala ne ya yi saurin cewa, "Haba madam, da girman ki ki kwanta akan kujera? Ai mu je ɗaki ki baje sosai. Amma kya kwanta akan kujera?" Bata yi masa musu ba, sai tashi kawai da ta yi ta nufi cikin ɗakin. Kaman jira kuwa yake, da sauri ya bi ta yana haɗa hanya kaman ɗan maye. Tana zama a bakin gadon shi ma ya zauna yana narai-narai da ido kaman an yi wa yaro ƙwacen alewa. Ga idonsa ya yi ja, da alamun ƙwayar da ya yi wa overdose ce ta fara tambayarsa. "Menene ya sa ka kira ni nan wajen? Har yanzu baka ban amsa ta ba bayan tun ɗazu nake tambayar ka." Ransa ne ya fara ɓaci da tambayar ta, ganin yanda ta ma raina masa hankali. Cikin ɓacin rai ya ce, "Bai kamata kina min haka ba Sima. Dan kin ga ina bin ki ina lallaɓa ki? Ke kanki ba baƙuwa bace a wannan harkar. Kin fi kowa sanin abin da nake buƙata daga wajenki. Tunda a gabanki na sha ƙwayoyin ƙarin kuzari. To idan kuma na ƙi baka abin da kake nema kuma ya za ka yi?" "Hakan ma ba zai faru ba. Dan na san ba za ki taɓa faɗan hakan ba. Tunda ke ma da amincewarki za a yi." "Hakan na ce maka da amincewata? Ke, ya kamata ki ma daina ɓata min lokaci don baki isa ki ce min kin fasa ba. Saboda yanda na ɓata lokacina wajen lallamarki da kuma naman da na sayo. Sannan kuma idan baki shirya ba sai ki faɗa min yanda farko. Amma kina ganin na sha ƙwaya a gabanki amma baki ce komai ba, sai yanzu ki ce min wai idan kika ƙi yarda me zai faru? Eh to, me zai faru idan na ƙi amincewa? Ai tambaya ce na yi maka. Matse ki zan yi na yi miki dole, don in kin ƙi ta daɗi. Saka miki ƙarfin maza zan yi. Tunda 'yan dabar taki ba sa nan bare su ƙwace ki. Sannan kuma ba zan baki ko sisi ba, haka zan kore ki a gidan nan. Ina ga yarinya baki san halina ba ne. To bari ki ji na faɗa miki, a gidan nan ban san iya adadin yara nawa na yi wa fyaɗe ba, ko kuma na lalata. Dukansu kuma babu wanda na yi mata a son ranta. Ke kaɗai ke nake bin ki don na yi miki da yardarki. Saboda ba ƙaramin son ki nake ba. In kika yi sa'a ma harka ta goge da ke, zan dinga zuwa Abuja. Duk na ji bayaninka, amma ban amince ba. Ai kuwa baki isa ba yarinya. Yana gama faɗar hakan yayi sauri ya riƙo kunkuminta ya jawo ta kusa da shi. Bai ankara ba kuwa sai jin mari yayi tas a kumatunsa. Sai da ya faɗa kan gadon ta baya yana ƙiƙƙifta ido, saboda hasken ganinsa da ya ɗauke na wucin gadi. Tashi ta yi daga kan gadon ta koma jikin madubin ɗakin ta tsaya wanda yake kallon gadon. Tsira masa ido ta yi har ya gama juyinsa a kan gadon ya tashi ya zauna. Yana haɗa da ido da ita ya hiɗiye wani yawu tare da cewa, Kai kai, dutsen guga kika manna min a fuska ko me? Au, tambaya ma kake? Zaka kuwa san me na manna maka. Kuma kayi kuskure tabbas, ka tsokano rina a gidanta. Dan kayi min abin da tunda nake babu wanda ya taɓa gigin yin sa. Shine taɓa gangar jikina. Duk duniya babu wanda zan yi wa amincewar taɓa jikina. Ba miji ba, ko mai martaba ne bai isa ba. Saboda jikina ne ni kaɗai, kuma ni kaɗai ce mallakinsa. Kai kuma ka saɓa dokata. Don haka a hukuncin da na yi niyyar zartarwa a kanka, na raina shi. Sannan kuma raina ni da ka yi ta hanyar gayyato ni wannan matsiyacin gidan, sai na ƙara maka da taɓa jikina ma da ka yi. Yau mai hana ni hukunta ka a gidan nan ban gan shi ba a faɗin duniyar nan. Tana magana muryarta tana fita da amo kamar murya guda biyu, ga kuma annurin fuskarta da ya ɗauke tas. Tun kafin a je ko ina Alhaji Bala ya sau fitsari a kan gadon nasa. Ga jaraba tana cin sa na maganin da ya antaya a cikinsa.
Nufo shi ta yi yana matsawa har suka je ƙarshen gadon. A lokacin jikinsa har karkarwa yake saboda tsoronta da ya ɗarsu a cikin zuciyarta. Don a sannan ko Ƙur'ani aka bashi zai iya rantsewa akan ba Samima da ya sani wacce ya saka aka kawo ta bace a gabansa. Duk da suna kama da ita, sai dai kamanninta sun sha bamban da ita. Wani marin ta sake kifa masa, sai da ta jera masa kusan biyar. Kankace me, kumatun Alhaji Bala sun yi luhu-luhu kaman fanke. Sai sheƙi suke yi saboda kumbura da suka yi. Tun yana daurewa har ya fara kuka wiwi har da majina shaɓe-shaɓe. Komawa ta yi inda take tsaye, sai dai sannan ta koma ainihin kalarta. Wani murmushin ta yi masa irin na muguntar nan kafin ta ce, "Kar ka damu, mu ci gaba daga inda muka tsaya a maganarmu. Wannan hukuncin taɓa jikina da ka yi ne na maka. Yanzu menene sunan abin da kika min? Ina neman ki da arziki kina nema na da tsiya?" "Yauwa, gwanda da kace kana nema na da arziki. Ai haka nake so Alhaji. Kai ne shugaban ƙungiyar bijilanti na garin nan ko?" "Eh, ni ne, amma ba zan haɗa ki da su ba ai." "Oh, kana nufin cewa zan yi kar ka saka su su kama ni? Lallai baka san ni ba, ina ga so kake na ƙara maka wani marin." "A'a, ki yi haƙuri, na tuba, ki yafe ni." "Kai dalla, ni ka daina wani roƙo na haka. Sai ka ce wani sarki da bafade? So nake shugaban ƙungiyar ka ɗora ni a kai. Zan baka nan da wata ɗaya, daga nan ba zan ƙara ko kwana ɗaya ba. Sannan yarana ma zan naɗa su mu fara aiki tare. Dan garin nan yana buƙatar gyara sosai. Kuma na duba na ga babu mai gyara shi sai ni nan jar wuya." Mutsitstsikewa ya yi daga marin da ta yi masa, ya gyara zama kafin ya ce, "Lallai na yarda ke yarinya ce. Yanzu marin da kika yi min ne kike tunanin zai sa na sauke yarona da yake kan shugaban ƙungiya na baki? Kin san irin wuyar da na sha kafin na kafa wannan ƙungiyar zuwa yanzu? Lallai da sauranki." "Babu saurana Alhaji.
Ƙungiya kuma dole ka bani, idan kuma ba haka ba, za ka ga aikin yarinta kamar yadda ka faɗa. Tana gama faɗar hakan ta matsa wajen talabishin ɗinsa ta ciro wata 'yar ƙaramar kyamara, wanda duk nacin mutum ba zai san da ita ba in ba ya san sanda aka saka ta ba. Zuwa ta yi gaban Alhaji Bala ta tsugunna. "Na san ka san menene wannan, ba sai na yi maka ƙarin bayani ba. Kuma ka san wace ce Hajiya Kulu, matarsa, da kuma wannan saurayin, babban ɗansa wanda yake karatu a UK. To cikin minti 30 saƙon da yake cikin nan zai je ga kunnensu. Sannan bayan sun gama ji sun more, sai kuma mutanen garin nan su ma su shaida wane ne Alhaji Bala. Ko ban tuna maka ba, ka san wane irin faɗe-faɗe ka yi a ɗakin nan ko? To, maza saka hannu a cikin takardar nan." Ta faɗa tana miƙa masa wata takarda. Tsili-tsili ya yi da ido, Ganin irin ruwan da ya ɗebo wa kansa, babu damar kuma fita daga ciki. Miƙa hannu yayi ya karɓi takardar hannunta. Amma daga nan ko motsi bai sake ba, kamar wanda aka sanƙare shi. "Oh, ashe ban baka biro ba, bari na baka." Ta faɗa tana miƙa masa biro. Ya daɗe kafin ya karɓi biron ya fara rubutawa kamar mai koyon rubutu. Yana gamawa ya miƙa mata takarda, fuskarsa ɗauke da dana sani. Fisgewa ta yi tare da sake dubawa. "Yauwa yaron kirki, ashe kana jin warning. Yanzu kuma sai ka yi shirye-shiryen ɗora ni saboda jama'ar gari su shaida. Ko baka ji ba?" "Eh, na ji." "Yauwa mutumina, ashe ka san abin da kake yi. Kuma yauwa bari na faɗa maka. Motar da aka kawo ni ɗazu gaskiya akwai daɗi, kuma ta burge ni. Don haka da ita zan tafi, ina son ta." Alhaji Bala bai san sanda hawayen takaici ya zubo masa a fuska ba, saboda tsabar
irin fashin da Samima ta yi masa tunda yake a duniya ba a taɓa yi masa ba. Ga kuma babu damar ya yi magana. Ita kuwa gogar, key ɗin motar ta ɗauka a kan kujera a falo. Ta fita tana kakkaɗa shi tana faɗuwa har ta ba wa motar wuta. Ta yi gaba abinta kamar babu abin da ta aikata. Bayan fitar Samima, Alhaji Bala ya daɗe a zaune bai motsa ba. Can kuma ya ƙoƙarta ya tashi yana tafe yana haɗa hanya. Ga kuma rashin arzikin da Samima ta yi masa. Ita kuwa gogar, daga wajen gidan shaƙatawa ta wuce kulob, inda kowanne ɗan iska yake baje nasa bidirin. Tun a hanya ta faɗa wa su Burgu akan su same ta a can. Da murnarsu suka isa wajen kuwa, don sun san ba za a tashi banza ba. A tare suka iso wajensu da ita. Sai dai sai waigawa suke ko za su ganta, amma babu wanda ya hango ta. Ita ko a nata ɓangaren tana kallon su daga cikin motar da take zaune. Sai da ta ga alamar ba za su ganta ba, kafin ta buɗe motar ta fito. Da mamaki suke kallon ta bakinsu a buɗe. Burgu ne ya yi ƙarfin halin cewa, "Shugaba jar wuya, wannan motar fa daga ina kika samo ta, ta waye haka?" "Tawa ce." Daga nan bata sake cewa komai ba, sai wucewa da ta yi cikin kulob ɗin su ma suka bi ta a baya. Shirya masu tebul aka yi ita da yaranta, kafin aka tambayi oda. Kowa shiru yayi yana jiran shugabar ta faɗi abin da take so.
Ɗaga yatsunta ta yi sama ta yi ƙasa da su kafin ta ce, "Ki kawo min ruwa mai sanyi kawai. Su kuma kowa ki kawo masa abin da ransa yake so." "Sai oga," suka faɗa cikin jin daɗi. Kafin kowa ya faɗi wane irin kayan maye yake so. Bayan an kawo ne kowa ya fara hawa caji. Kafin Samima ta kalle su ɗaya bayan ɗaya tana wani lumshe ido kamar wanda ake wa tausa. Ajiye kofin ruwan sanyin ta yi kafin ta ce, "Ku sha iya shan ku, daga yau duk kun daina shaye-shaye."
Kallonta suka yi a zabure, cike da mamakin abin da ta ce. "Eh, ai na san kun ji ni. Shaye-shaye is a not from now. Do you hear me?" Kowa kallonta yayi kamar ba ita ba. Jin yadda take turanci kamar wata 'yar gidan Mejo. "Daga yau duk gyara ku zan yi, na ɗora ku akan hanyar gaskiya. Saboda iyayenku ba sa son abin da kuke yi. Kuma na yi tunanin don ina so na yi iskanci na bai kamata na sa ku a ciki ba. Bayan wannan shaye-shayen da kuke zai iya taɓa hankalinku. Don na kula ni kuke biyewa bayan ni da ku ba ɗaya ba ne ba. Saboda haka wani watan zan zama shugabar ƙungiyar bijilanti na garin nan. Dukanku zan ɗauke ku aiki. Sai dai ba zan hana kowa yin muguntar da ya ga dama ba. Amma shaye-shaye na hana ku daga yau. Ni kaɗai zan dinga yi ban da ku. Saboda zai iya yi muku illa. Don haka kowa ya je ya shirya kafin zuwa nan da wani watan. Za ku taya ni fara aikin rashin mutunci a garin nan. Don na kula kowa ya raina ni. Tun daga kan 'yan gidanmu har kan 'yan gari sai na saita su na gyara wa kowa zamansa." Da fari sun ji ba daɗi da ta hana su shaye-shaye.
Amma daga baya da suka ji za su samu aikin bijilanti kuma kowa zai yi tsiyarsa yanda ya ga dama, ba mai hana shi, ai suka fara ihu. Kowa yana tunanin wace irin mugunta zai shuka a garin saboda ya kafa tarihi. Allah dai ya kai mu lokacin. Suna cikin ihun su ne ita kuma Samima tana zaune kamar wata mai hankali tana jin su. Wasu 'yan mata ne suka zo wajen tebul ɗin nasu guda biyu. Sun yi shiga irin ta bariki, amma daga ganin su ka san ba ƙaramin gogaggu ba ne a harkar tsiya. Wani rausaya suke yi tare da sauke murya kafin suka ce, "Idan ba za ki damu ba Sima jar wuya, muna son mu yi magana da ke." Ku faɗi meye, ina jin ku. Da mun ɗan fita waje, saboda yanayin hayaniyar wajen nan da kuma ga mu a gaban maza. Sannan maganar mai muhimmanci ce. Har su Burgu sun hayayyako za su fara masifa. Samima ta dakatar da su tare da cewa, "A'a, ban son hayaniya. Ku kuma ina kuke son mu je mu yi maganar?" Akwai wani lungu ta bayan garin nan, ina ga mu je can. Saboda nan babu kowa. Burgu ne ya harare su kafin ya ce, "Gaskiya shugaba bai kamata ki bi su ba. Ni kawai daga ganin su na ji ban yadda da su ba gaskiya." Kai ne gaba da ni ko ni ce gaba? Ke ce shugaba. To ban ce ka sake shiga maganar nan ba. Sannan kar kowa ya biyo ni, ku gama abin da kuke ku tafi gidanku. Tana gama faɗin hakan ta tashi ta bi bayan matan suka bar wajen. Sai da suka yi tafiya mai nisa amma babu wanda ya ce komai daga ita har su. Don a yanzu sun bar wajen hasken kulob ɗin sun fara shiga cikin duhu. Tsayawa ta yi tana ƙare musu kallo, yayin da su ma ita suke kallon ganin ta tsaya. Murmushi ta yi tare da kama kunkumi ta gyara tsayuwarta. Wai har yanzu ba mu iso gun wanda suka aiko kun ba? Ko suna tsoro ne ba su fito ba? Yanzu kam ai mun fita a cikin haske. Ƙafar mutane ta ɗauke a wajen. Duk abin da za su yi min ma babu wanda zai ji su. Zaro idon matan suka yi da mamakin ya aka yi ta san abin da suke niyyar aikatawa. Kallon ƙananan yara ta yi musu kafin ta ƙara da cewa, "Lallai ku yara ne. A tunaninku ban san me kuke nufi ba? To tun a hanya na kula da ku kuna bibiyata. Har na shiga kulob ɗin nan kuma kuka kama tebul. Bayan kun yi waya da wanda ya saka ku kafin kuka nufo inda nake." Fezar da iska ta yi daga bakinta irin na takaicin nan, sannan ta ɗora da cewa, "Lalle wanda ya aiko ku bai san ni ba har yanzu. Ku kuma ba laifinku ba ne. Amma idan muka gama da wannan cakwakiyar, ku tabbatar ku nemi inda nake kun zo, domin ina son yin magana da ku." Bata gama maganar ba ta jiyo ƙarar feɗuwa a bayanta ana bin kiɗan waƙar. Ko juyawa bata yi ba har mai waƙar ya zo ta gabanta da wata wuƙa a hannunsa ya saƙala ta a wuyansa. Yau wata ta zo hannu babu yaranta. Ina da su kike taƙama har kika aikata wa shugaba haka? Buba jini. To yau sai dai uwarki ta haifi wata. Dai sai mun farke cikinki, mun cika shi da ƙasa. Mun jefar a hanyar dabbobi. Duk maganar cikin Larabci yake yi irin na Sudan. Don shi kansa mutumin bai yi kama da mutanen Najeriya ba. Fari ne sol, ya sha rawani. Amma ko a duhu mutum ya gan shi ya san ba ƙaramin tantiri ba ne. Wani ne daga cikin mutanensa ya matso kusa da ita tare da fassara mata abin da ogan nasu ya ce. Sai dai har ya gama fassarawa babu alamar tsoro a fuskar Samima. Don ko motsawa bata yi ba daga inda take. Mutumin ne ya kalli yaran nasa tare da tambayar, "Ka fassara mata duk abin da na ce kuwa?" Ya ƙara faɗa cikin harshen Larabcin. Eh shugaba, duka na fassara mata. Fusata ya yi da yanda ta wani tsaya babu alamar tsoronsa. Bayan duk ƙasar da ya je, kowa tsoronsa yake.
Cikin zafin nama ya ɗaga wuƙar hannunsa ya shafta wa Samima a hannunta na hagun inda rigarta bai rufe ba. Wanda kuma yayi daidai da isowar su Burgu wajen da gudu. Ihu suka fasa dukansu ganin abinda aka yi wa shugabar tasu. Burgu ne ya isa wajenta da sauri, sai dai tsayawa yayi cak a gabanta yana ƙarewa wajen da aka yanke ta ido.